Hadisi wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Dole a matsayinka na musulmi ka yi imani da Ƙur'ani da hadisi. Da hadisi da Ƙur'ani duk ɗaya ne, ba bambanci. Wanda ya bambanta arne ne, ba musulmi har ga Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum kadda ya yarda mu yi ido huɗu da shi a gaban Allah wanda yake cewa mu abin da muka samu a Ƙur'ani shine daidai, abin da muka a hadisi wannan to wannan akwai shakku. To Annabi ya ce wannan kadda yarda ma ya je lahira, ka zama na duniya kakkaje. Yanda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kadda ku yarda ku mutu sai kuna musulmi. An ba musulmi ba ne kakka mutu, ka zama na gidan duniya. Haka Allah ya faɗa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. To haka manzo Allah ya ce kadda mutum ya yarda mu yi ido huɗu da shi a gaban Allah mai cewa, ya ce mutum yana zamne ya cika cikinsa, yana kishingiɗe akan gadansa, muttaji'un ala arikatihi yaqulu alhalalu ma ahalla Allah wal haramu ma harrama Allah. Wannan kawai muka sani, ba mu san sunna ba. To sunna da Qur'ani duk wahayin Allah ne. Annabi ya ce inna Allah auha ilayya wahyayn, Allah ya mun wahayi biyu, Qur'an da sunna, duk matsayin su ɗaya na gun Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? To wanda bai iman da hadisi ko da yana sallah ba musulmi ba ne. Dan haka dan Kala Kato ba musulmi ba ne, arne ne. Kakka ma shakku a cikin arnancin sa malam, dan shakku game da arnancin arne shi ma arnanci ne malam, musiba ne. Dan wa man shakka fi kufrihim fa huwa kafirun, kafirun dawa musulmi. To hadisi wahi na Allah, an baka yarda shi ba, baka yarda Allah ma ba.